To abu na farko a cikin jerin waɗannan abubuwa guda bakwai waɗanda ya kamata su zamo sirri naka ko naki shine wani muhimmin abu da kake so ka aiwatar na buri ko muradinka. Ma'ana nan ita ce, duk wani muhimmin abu da kake shirin yi, to kada ka yi saurin zuwa kana gaya wa mutane ina so zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, ga abin da nake so na yi. Kada ka gaya musu. Idan kana da mage, ka koyi darasi daga gare ta. Idan ma baka da mage, na san ka san ɗabi'a irin ta mage. Ka taɓa ganin mage za ta yi farautar kadangare ko za ta yi farautar bera? Ta zo wajen tana kuka ko kuma tana wani motsi tana guje-guje? Kowa ya san cewa sanda take yi a hankali a hankali, kar a san cewa abin da take so ta yi kenan. Sai dai kawai a ga carab ta kama. To kai ma ka zamo haka. Kada ka dinga faɗan abubuwan da za ka yi kafin ka yi su. Kawai a ga kayi. Hakan zai ƙara maka daraja kuma hakan zai ƙara maka kima a idon jama'a, saɓanin a ce ko me za ka yi sai ka faɗa. To idan abin ya zo bai yiwu ba a koda yaushe, sai a daina ganin ma a daina ɗaukar maganganunka da muhimmanci. Hakan sai sa a fara ganin cewa kawai kai ɗan surutu ne ma baka iya aiwatar da komi. Bayan haka kada ka manta da cewa ba kowa ke son nasarar ka ba. Haka zalika ba duk wanda yake maka dariya ne yake ƙaunar ka ba. Shi yasa wannan ya kamata ya zamo sirrinka ko sirrinki.
Ai irin haka dai sa lokacin da na fara soyayya da Balarabiya, ban faɗi cewa zan fara soyayya da ita ba, kawai sai jiya aka yi na fara soyayya da ita.
A mafarki ne kake soyayya da ita?
Mafarko. Kowa ya san ina soyayya da Balarabiya mana.
A bisa faɗan ka ba, amma mu ba mu taɓa jin ta ba kuma mu taɓa ganin ta ba. Dan rena hankali kawai.
To dole sai ka ji daga gare ta ko kuma ka ganta. An gaya maka kowane shashasha ne nake so ya santa?
Tun da ka santa kuma ai batun shashasha ya santa sai dai kana kuma.
Ai, ni za ka gaya shi kana nufin ne shashasha?
Ka ji na kira ka shashasha ne?
Kai kai kai, da Allah ya isa. Kun dai ji abu na farko da ya kamata a koda yaushe ya zama sirrinka ko sirrinki. To yanzu kuma za ku ji na biyu. Na biyu shine kada ka fito kana ba da labarin wani alheri ko kyautatawa da kaiwa wani. Hakan ya kamata ya zama sirrinka, in dai an sani ta wata hanyar to shikenan, amma kai kada ka fito kana faɗan kayi kaza ko kayi kaza. Yin hakan yana sawa kima ka taɓa a idon jama'a, kuma hakan yana sawa da yawa masu ga cewa ba ma tsakani da Allah kai ba, kayi ne dama dan a ce kayi ko kuma dan a yabe ka. Sannan bayan haka wasu za su guji duk wata dama da za ka yi musu wani abu na alheri, domin kuwa za su ga cewa ai in ka musu alheri to zuwa za ka yi ka je kana faɗan cewa ka musu kaza, ka musu kaza, wanda su kuma a hakan ka kwaye musu bayani ta wata fuskar kuma kamar gori ne haka. Wannan kuma ɗabi'a ce ta mai ji da kai da mai son a san yayi. Saboda haka duk wata kyautatawa da kai wa wani, hakan ya zamo sirrinka. Shi wanda kai wa idan ya ga dama ya faɗa to shikenan ba matsala. Amma kai dai kada ka yi abin alheri kuma ka zo. To yanzu mun je na ɗaya, mun je na biyu, yanzu kuma za mu je na uku. Abu na uku ya kasance tsarin yadda kake gudanar da rayuwarka. Wannan ya kamata ya zama muhimmin sirrinka. Kada ka zauna kana zayyana wa mutane daki-daki yadda kake gudanar da rayuwarka ko kuma tsarin gudanar da rayuwarka. Ko duk wani abin da rayuwarka ta kunsa ka zauna kana gaya wa mutane. Wannan sirrinka ne, ya kuma kamata ka riƙe shi a matsayin haka. Kamar yadda wata maganar hikima take, mai wayo baya bayani akan koshinsa yayin da yake tare da wanda yunwa ta dama. Haka zalika baya bayani akan arzikinsa yayin da yake tare da wanda talauci ya dama. Saboda haka tsarin gudanar da rayuwarka na rayuwarka ne, shi yasa kake kiransa da suna tsarin gudanar da rayuwarka. To ya zauna a na ka ɗin ko na ki ɗin. Abu na huɗu shine sirrin wani da ka gani bisa kuskure. Misali kana da aboki kuma yana da ƙari a gwiwarsa, amma bai taɓa gaya maka ba kuma bai taɓa nuna maka ba saboda kullum baya ma taɓa bari a ga gwiwarsa. To wata rana kawai sai aka samu akasi, mai yiwuwa kuna kan mashin kuna tafiya sai aka samu matsala wani ya ture ku kuka faɗi. Kuna faɗuwa ƙasa kuwa sai wandon sai guguwa ƙasa sai ya yage. A wannan lokaci kuwa sai ka ga wannan ƙari a gwiwarsa. Bai ce maka komi a kai ba kuma kai ma baka ce masa komi a kai ba. To misali irin wannan abu ya kamata ka riƙe shi a matsayin sirri, tunda ɓoyewa yake bisa laruri ne kai ma ka zo ka sani. To bai kamata ka je kana bazawa ba, domin yin hakan zai tabbatar da abin da mutum yake tsoro. Yana tare da mutane za su dinga ɗaukar sirrinsa suna bazawa. To in dai kai haka ka zamo haka, wanda haka ƙalubale ne akan kimarka da mutuncinka. To yanzu mun faɗi na huɗu.
Na biyar, idan ka fuskanci gaskiyar wani al'amari, sabanin yadda mutane suka fuskanta, kuma yadda suka fuskanta sun ɗauke shi da zunzurutun mahimmanci da gaskatawa, to kai taka fuskantar ta zamo sirrinka. Kada ka fito kana bayyana taka fuskantar wa mutane, domin hakan ka iya sawa su ɗauka cewa ƙalubalantar tasu fuskantar kake. Ƙarshe hakan ya tara maka abokan gaba, kai baka samu nasarar fuskantar da su taka fuskantar ba, sannan ka tada wata fitina wacce da babu ita, da ka ja bakin ka kai shiru.
Godiya sosai sosai Baba Dattijo, wannan magana taka haka take. Idan ka fuskanci wani al'amari sabanin yadda mutane suka fuskanta, to wannan ya zamo sirrinka, ba sai ka fito ka kalubalanci su kuma yadda suka fuskanci nasu ba. To Fafara baban soyayya, zan so ka an tayo mana da na shida.
To abu na shida ne kamata ya kasance a matsayin sirrinka ko da yaushe shine rikicin ku na cikin gida. Kada ka dinga ɗaukar rikicin ku na cikin gida kana fitarwa waje kana gaya wa mutane. Asali ba za su iya maka magani ko su fito maka da mafita akan hakan ba, sai dai ma su ɗauka su ƙara su kai gaba. Sannan wasu kuma dama haka suke so su ji ana husuma. Ka ko labarin abin da suke so su ji ka zo ka gaya musu.
Gaskiya ne Fafarawa baban soyayya, kuma bayan haka kuma wasu da wannan ɓatawa suke amfani su shigo da wata manufa tasu, wacce daga ƙarshe takan iya zuwa ta zo ta zama muku jidali gaba ɗaya tsakaninku. Da akwai lamari da ya taɓa faruwa, ƴan uwa ne suka samu matsala akan gado. Ɗaya daga cikin su ya fitar da zancen waje, wani ko da ya ji wannan sai ya amfani da wannan ya ƙara farraka tsakaninsu, ya haɗa wata manaƙisa, ƙarshen ta da duka kadarorin gado da ake rikici a kai mallakarsa suka dawo.
Subhanallah, to kaga irin wannan duka su suka sha ƙasa. Kowa ya rasa, shi kuma ya ribata daga matsalarsu.
Sosai ma kuwa, yanzu irin wannan su tarin yawa sai ka ga mutane suna zuwa kan Facebook suna ɗora abubuwa da ya kamata ya zama sirrinsu. Sai ga ka samu matsala da wani ka ɗora a Facebook, ka samu matsala wancan ka ɗora a Facebook, ka zo kana habaici a Facebook, wannan ƙauyanci ne. Kuma wannan rashin sanin ciwon kai ne kwata-kwata. A jerin waɗannan abubuwa mun gaya muku guda shida, yanzu sauran. To yanzu za mu je ga na bakwai a cikin jerin abubuwa guda bakwai waɗanda ya kamata ka riƙe su a matsayin sirrinka ko sirrinki. Na bakwai shine hanyoyin samunka. Kada ka zauna kana baje wa mutane bayanai akan hanyoyin samunka. Yin hakan tamkar kana bayyana wa mutane lagonka ne. Kuma a fakaice gaya musu kake idan kuna so ku datse ni to ku datsa kaza. To malam, kada ka manta fa a wannan duniyar ba fa kowa ba ne abokinka, ba kowa ba ne yake maka fatan alheri, haka zalika ba kowa ba ne yake so ya ga ka ci abinci sau uku a rana.
Sannan ba kowa ba ne yake jurar a fishi.
Gaskiya ne baba Dattijo, haka zalika a kowanne suka kasance a koda yaushe burinsu bai wuce su gane me kake yi su shiga wannan abu su yi maka juyin mulki ba, saboda su sun gaskata wa kansu cewa a koda yaushe a ko ina kai kishiyarsu ne. Tabbas akwai mutanen da suke haka, ba sa da wata alƙibla da ta wuce ta gasa, su ba sa da alƙibla tasu, amma duk wani abin da alƙiblar da wani ya ɗauka in dai zai ci gaba to za su nemi yadda za su yi gasa da shi. To saboda haka ya kamata a dinga kulawa. Waɗannan su ne abubuwa bakwai waɗanda ya kamata ka riƙe su ko ki riƙe su a matsayin sirri. Banda su akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mutum ka riƙe su a matsayin sirri, saboda duk mutumin da baya da sirri to tamkar yawo yake tsirara. Yasa ɗaya daga cikin bayanan da ake wajen fasalta mutumin da ake ganin cewa shi mai sa'a ne ko mai rabo, zaka ji an ce ai wane yana da rufin asiri, Allah ya rufa masa asiri. Kaga wato kenan sirrinsa a rufe yake, daga shi sai ubangijinsa. To da fatan dai masu sauraro mun karu da wannan maudu'in mu'amala. A shiri na gaba za mu sake antayowa da kuma wani maudu'in daban wanda ya shafi rayuwar shiri. To abu na farko a cikin jerin waɗannan abubuwa guda bakwai waɗanda ya kamata su zamo sirri naka ko naki shine wani muhimmin abu da kake so ka aiwatar na buri ko muradinka.